Wannan watan na Zulhajj mun san ya kusa ƙarewa, saura kwanakin da ba su fi a kwana 15 ba zuwa kwana 14 ya ƙare. Duk mutumin da yake a cikin damuwa ta talauci, ko ku harkokinka ne kaga ba sa tafiya daidai, harkokinki ne sun ga kin ga ba sa tafiya daidai, to daga yau wannan juma'an ya kamata ka ɗauki wannan aikin ka fara amfani da shi. Duk ayyukan da za mu na bayarwa a satin nan cikin yardar Allah, in ma baka yi ayyukan baya ba, ka daure ka yi na waɗannan satuttukan. Za mu na fitar da ayyukan nan kuma da adadinsu. To saboda haka ya kamata ka riƙe shi, don ka sani a wannan watan ake budget na komai. Daga sabuwar shekara ya shiga, kowa ƙofansa za ta buɗe masa. Saboda haka ya kamata mu rungumi aiki mai ƙarfin gaske wanda za mu ga daga sabon shekara ta shiga komai ya baje mana, ƙofofi komai sun buɗe, komai ya fashe mana, mun sami komai abin da muka roƙi Allah nan mu ga ya tabbata cikin yardar Allah. Saboda haka a ‘yan uwa, wannan sirri na Bismillahir Rahmanir Rahim ne za mu yi bayaninsa da kuma yadda ake aikata shi cikin yardar Allah da kuma me ake haɗa shi. Saboda basmalan nan kun ga ta ƙunshi sunayen Allah subhanahu wata'ala guda nawa? Guda uku. Guda uku. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqa illa billah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasance a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda za a yi wannan aiki. Yadda ake wajen yin wannan aiki, daga yau Juma'a ya kamata ka fara Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun sani tana da harafai guda 19. Harafan nan guda 19, a ciki akwai sunayen Allah subhanahu wata'ala guda uku, kuma akwai sunan da ya fi kowanne suna girma na Allah subhanahu wata'ala, shine Ismul Jalala. Allahun nan akwai Ar-Rahman, akwai Ar-Rahim. To duk wani abu da kuka sani na dukiya, na arziki na duniya, Ar-Rahmaniyya ne na Allah subhanahu wata'ala, da musulmi da kafiri da kowa da Kristan duk suna samu daga wannan rahmaniyyan ne na Allah subhanahu wata'ala. Kuma rahmaniyyan nan guda ɗaya tak aka bari a duniya, sauran 99 malamai suka ce yana wa Allah subhanahu wata'ala, sai muminai sun mutu ranar alkiyama a haɗa musu da wannan ɗayan a basu su shiga aljanna. Wannan ɗayan fa ba abin da ya same shi. Ba dan kada guri ya ƙure ba, da sai mu ce akwai hadisin Annabi fa da yake mana bayani cewar idan za ku taru halittu na farko da na ƙarshe, mutane da aljanu, ku roƙe ni, kowanne ya roƙe ni buƙatansa in biya masa. Allah ya ce ba ku rage ni da komai ba. Duk fa a cikin wannan rahamaniyan ne. Ƙarshen hadisin yake ce mana sai idan an saka allura a kogin teku, abinda tsinin kan allura ya ɗauko daga cikin kogin teku, Allah subhanahu wataala ya ce abinda kuka raga daga abinda na mallaka kenan. Ashe ban rage shi da komai ba. Saboda haka wannan rahamaniyar da ni da kai da musulmi da kristan da wane ne da a ciki muke ninkaya. Yanda ake yi a nan, Bismillahir Rahmanir Rahim mun ce harafanta 19, adadinta kuma 989. 989. To ana karanta Bismillahir Rahmanir Rahim da Fatiha. Bismillah da Fatiha ake karantawa. A ƙaramin adadin sai ka yi 989, amma wanda zai iya, ko kana da yara a familinka, sai ka haɗa ku yi 989,000. A ga abin mamaki. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Yan uwa, muna yi kowa da kowa fata alkhairi. Yan TikTok da yan YouTube, a ci gaba da sharing. Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Allah ya biya wa kowa bukatunsa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wassalam.